Assalamu alaikum, barka da zuwa. Da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. A danna mana like, comment da kuma share. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Alhamdulillahi, a wannan zaɓe mai zuwa na cika guraba, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ce a tabbatar muku da cewa an yi duk shirin da ya kamata na ganin cewa an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Haka zalika, kamar yadda babban sufeto janaral na 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarni, jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da za a yi wannan zaɓe, kuma an takaita zirga-zirga na ababen hawa gaba ɗaya a faɗin jihar Kano. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Muhammad Usaini Gumel na sanar da al'ummar jihar Kano cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanya ranar Asabar 15 ga watan 4 na wannan shekara ta 2023, wato ranar da za a ƙarasa zaɓen cika guraba da muke da shi, wanda za a yi a wuraren kaɗa ƙuri'a, wato polling unit guda 206 a faɗin jihar Kano, wato na majalisun tarayya guda biyu da za a ƙarasa, na Fage da kuma Tudun Wada da Doguwa, sannan kuma na majalisun jiha wanda na ƙananan hukumomin akwai Ajingi, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, Gwarzo, Gezawa, Makoda, Takai, Ungogo, Warawa, Gabasawa, Tudun Wada, Gaya, Wudil da kuma Garko. Rundunar sanda tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha sun shirya tsaf domin tabbatar da cewa an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Haka zalika, muna jan hankalin al'umma da su kula da waɗannan abubuwan. A duk wani motsi na ababen hawa kamar motoci, a sau da kuma babura an hana tun daga ƙarfe 12 daren ranar zaɓen da za a shiga har ƙarfe 5 na yamman ranar zaɓe. Wannan banda waɗanda suke ba da agaji na musamman kamar motocin asibiti, motocin kashe gobara, motocin ma'aikatan zaɓe da kuma masu sanya ido wato akan zaɓe da kuma sauransu. Haka zalika, duk wanda ya fara kare wannan doka, to ko shakka babu fa za a kama shi, sannan abin hawan kuma za a ɗauke shi a ajiye a wurin jami'an tsaro. Ba a yarda wani ya je wurin da ake kada kuri'a ba har sai iya wanda hukumar zaɓe ta tantance akan cewa zai zaɓe a wannan wuraren da za a sake zaɓe. Duk wanda aka gani ɗauke da makame, to fa za a kama shi, saboda kar ma a ɗauki wani makami a ce za a je wurin wato kada kuri'a. Haka zalika kuma ba a so mutum ya sanya wata alama da yake nuna wata jam'iyya a kayan da yake sawa, tun daga riga, wando, takalmi ko kuma hula, ko kuma ya je wato da riƙe wani abu da yake nuna alamun wata jam'iyya. An hana zuwa da waɗannan wuraren da za a kada ƙuri'a a wannan zagaya. Sannan kuma ba a amince haka kawai babu gaira ba dalili mutane su je su cirko cirko a wuraren da za a kada ƙuri'a ba, ba a amince ba. Sannan kuma ba a yadda ba mutum zai ce zai ɗauki wani dabba, musamman kamar kare ko biri ko kuma wani abu dai da zai iya wato tada hankalin al'umma ko ya sa su firgita ko su rikici, a ce za a je da shi wurin zaɓe, ba a amince ba. Sannan kuma wannan zaɓe iya hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya ne za su gudanar da shi, wato banda hukumomin tsaron da muke da su na cikin gida kamar 'yan bijilante, 'yan karota da kuma sauransu. Ba a yarda a ga mutum da wani makami ba tun kafin zaɓen, lokacin zaɓen da kuma bayan zaɓe. Duk wanda aka gani fa, to fa za a kama shi, kuma doka fa za ta yi aikinta. Haka zalika, jami'an tsaro za su ci gaba da wato kula da tsare tituna, ganin cewa an ƙara sanya ido da kuma baza jami'an tsaro domin aiki lungu da saƙo lokacin da ake gudanar da wannan zaɓe. Sannan rundunar sanda ta jihar Kano tana tabbatarwa da al'umma cewa duk wani shiri da ya kamata ta shirya tare da sauran gamayyar jami'an tsaro domin a yi komai lafiya an kammala lafiya, kuma za a yi aikin nan tare da gaskiya da riƙon amana da ƙwarewa ba tare da nuna bambanci ko ɓangaranci ba, kuma za a tsaya tsayin daka domin ganin cewa an kai ga gaci na gama wannan wato ayyuka lafiya. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci, musamman a wannan watan azumi mai albarka. A ƙarshe, idan akwai wani alama ko wani mutum ko wasu abubuwa da aka ga na zargi, kada a yi shiru.
A yi ƙoƙari a sanar da hukumar 'yan sanda a lambobin waya kamar haka ta jihar Kano. Akwai 08032419754, akwai 08123821575, akwai 09029292926, akwai 0891505938000, akwai kuma 09150593999. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sanda na jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP.